Wannan jaki jaki ne ba kamar kowane jaki da aka sani ba. Zainabu dai yarinya ce a ƙauyen Samu Zagayawa a cikin garin Kano wacce take kula da wannan jaki. Kullum da safe takan kai masa abinci domin ya ci. Kullum da safe takan kai masa abinci. Wata rana Zainabu ta je domin ba wannan jaki abinci, ta zuba masa hatsi ya fara ci, sai ya kalle ta ce, "Ni yau ba zan ci hatsi ba. Tuwon dawa za ki bani in ci." Zainabu cikin mamaki ta ce, "Dama kana magana?" Ya ce, "Eh, ina magana, amma kar ki gaya wa kowa." Haka Zainabu dai bata gaya mahaifinta ba. Kullum za a hau jaki a tafi gona. Wata rana aka yi ruwan sama mai yawa a wannan ƙauye, mutane suka shiga cikin ruɗani, ƙoramar wannan ƙauye ta ambaliya. Jaki sai ya gaya wa Zainabu yake cewa, "Ki gaya wa mutanen garin nan su kwashe kayansu su koma kan wancan dutsen, ba haka ba ruwa zai cinye su." Ai ko Zainabu ta gaya musu, suka gudu wannan dutse. Tun daga wannan rana jaki ya zama abin karrama a ƙauyen nan. Wata rana wani baƙo ya zo wannan gari, ya zo gidansu Zainabu domin a bashi gurin kwana. Mahaifinsu ya yadda. Ai ko jaki dai shi dai ya kalli wannan mutum cikin zargi, bai ce komai ba. Bayan wannan bawan Allah ya tafi ya je ya kewaya, sai jakin nan yake raɗa wa Zainabu yake cewa, "Kada ku yi masa shimfiɗa a ɗaki, ku yi masa shimfiɗa a waje, ban yarda da shi ba." Ai ko haka suka yi masa shimfiɗa a waje. Ashe wannan mutum aljani ne. Dare yana yi ya rikiɗe ya zama ƙatoton aljani ya ɓace. Tun daga wannan rana mahaifin Zainabu da Zainabu suke ba wa jaki kulawa ta musamman da ba shi abinci na daban. Wata rana ana nan ana rayuwa, jaki ya haɗa mutanen gari ya ce, "To daga yau za ku daina ganina a wannan ƙauye." Suka shiga cikin ɗimuwa da kewar wannan jaki. To babban babban darasi a nan shine duk halittar Allah kada a raina ta, domin tana da irin nata baiwa da Allah ya yi mata, kuma taimakon Allah yana zuwa ta hanyar dabbobi ba wai ɗan adam ba kaɗai.